Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannu da sake kasancewa da ku a cikin ƙayataccen shirinmu na Labarina. Shirin Labarina shiri ne da yakan gayyato muku mutane daban-daban domin su bamu labarin wani abu da ya faru da su wanda ba za su taɓa iya mantawa da shi ba a tarihin rayuwarsu. Wani lokacin kuma mukan karɓi saƙonnin karta kwana ga waɗanda ba sa buƙatar a bayyana sunayensu ko kuma fuskokinsu a akwatin talabijin. Wannan makon ma haka yake, domin kuwa mun yi katarin dacewa da wata zungureriyar wasiƙa da mai ita ya nemi a sakaye sunansa a cikin labarin. Sunana Shamsiya Hamza Sulaiman, wacce zan kasance jagorar shirin a daidai wannan lokaci, da fatan masu kallon mu za a gyara zama domin jin gundarin labarin da muke tafe da shi a wannan mako. Kamar yadda al'umma suka sani, talauci na iya sauya rayuwa, yakan iya sauya tunani, ya kuma sauya linzamin ɗan adam. Na fito ne daga gidan talakawa, iyayena ba su da ƙarfi. Wannan dalili ya sa na zama zaƙwaƙurin mutum mai ƙoƙarin neman na kanshi ya kuma rufa wa kanshi asiri don ba ni da girman kai. Haka na ci gaba da rayuwata har Allah ya taimake ni na tsaya da ƙafafuwana, domin kuwa bakin gwargwado har 'yan uwana nake taimakawa. A kwana a tashi na kai munzalin aure, na kuma samu macen da nake ganin ta zo daidai da tunanina, na aure ta. Ko a lokacin da zan aure ta, sai da iyayena suka ja min kunne na cewa na rabu da yarinya nan domin ba sa'ar aure na bace kuma ta fi ƙarfi na, saboda a gidansu ma iyayenta ba sa iya sarrafa ta. Ko a lokacin da nake neman aurenta, idan ta yi laifi a gidansu gudu take yi, sai ta sati bata kwana a gida ba. Ni iyayen suke kira su yi min bayani, na nemo ta na rarrashe ta ta dawo gida. Amma duk da haka idona ya rufe da soyayya, na kuma toshe kunnuwana, bana jin kira. Ganin wannan zaƙewar da kuma dagewar kafiyar da na yi ya sa iyayena suka rabu da ni, suka kuma bi ni da addu'a da kuma fatan alkhairi a neman aurena. Magana aure ta yi nisa har aka sa rana. Bayan an yi bikinmu ne kuma, daman na kama haya ɗaki biyu daidai gwargwadon talaka. Mun yi aure ba mu fi wata 2 ba, Allah ya azurta mu da juna biyu. Kuma bayan watanni 9 matata ta haifi 'ya'ya maza guda biyu, ma'ana dai tagwaye. Tun daga nan ne fa na fara samun yanayina a matsayin mai rauni, domin kuwa na gaza ɗaukan nauyin waɗannan 'yan biyun yadda ya kamata. To inda Allah ya rufa min asiri shine ita matar tawa tana da sana'ar hannu, domin kuwa ta ƙware sosai wajen yin ƙunshi. Ni ne ma wani lokacin nake taka mata birki, saboda ita mutum ce mai surutu da kuma jajibe-jajiben jama'a, sai na taka wa sana'ar ta birki na cewa ba na so. Amma wani lokacin tana yi a ɓoye idan ba na nan, ko kuma in za a yi biki a gida sai su ɗauke ta ta je ta yi musu, su ba ta kuɗinta ta dawo gida. Da na gaba ba sarki sai Allah, muka zauna da ita muka yi shawara, kuɗin famfas ma kawai ya ishe ni. Muka yi magana da ita, ta ce tunda Allah sa tana da basirar nan na ƙunshi, in batta mana ta nemi na kanta. Na ce to shikenan. Har take kawo min kwatance da cewa kaga kayan ɗakin nan ma da na yi duk da sana'ar da nake yi na yi su. Ta ƙara ƙarfafa min gwiwa, ta kuma gaya min muhimmanci da tasirin da wannan sana'a ta ƙunshi ce mata a rayuwarta. Na ji daɗi na kuma ba ta dama. Kullum gidan nan a cike za ka same shi da mata, 'yan mata da zaurawa da mata dai iri-iri, babu wanda ba na gani a cikin gidana. Kai tun ina dawowa da mangariba ina samun su, har ta kai sun fara kwana a gidan. Idan ne magana sai ta ce min ai bukukuna ne da su, don haka wasu a nesa suke, shi yasa suke zuwa su kwana da sassafe in musu su tafi. Ban ɗauki abin nan wani abu ba. Ashe ashe lamarin ya fara girmar tunanina. Bayan an yaye 'yan biyun nan, ma'ana dai sun kai shekara 2.5, ta kuma samun wani cikin, ta haifi 'ya mace.
Kuma bayan ta haifi 'ya mace ne, nan ma hidima da nauyi ya ƙaru. Amma kuma cikin hukuncin Ubangiji sai Allah ya sa wa sana'ar ta albarka har ta fi ni ƙarfi, domin ni ina aiki ne a ɗaya daga cikin kamfanonin tabarmar da muke da su a arewacin Najeriya. Kuma albashi na ba zan ɓoye muku ba, 18,000 ake bani a wata. To, ina magidanci ina riƙe 18,000? A ciki zan tara kuɗin haya kafin shekara ta zagayo. A cikin kuɗin nan kuma zan ba da kuɗin cefane. Ga rashin lafiya da ba a yi masa tanadi, ga kuma kunji-kunji na yau da gobe. Daɗin ta ma inda Allah ya rufa min asiri, keke nake da shi, nake amfani da shi na je gurin aiki na dawo, kun ga kuɗin mota ta ta huta. Tunda sana'ar nan nata na ƙunshi ya bunƙasa, sai dai in zo in ga an girki mai rai da lafiya ajiye min. Ta kai ta kawo abinci ni yake jira ba ni nake jiran shi ba, domin kuwa ita dama abin hannunta gaskiya bai tsole mata ido ba, ba ta da ruwa. Nan fa na ƙara girmama matata na kuma gode wa Allah da irin baiwar da ya mata na iya ƙunshi. Tun ana haka fa sai ta zo ta fara zuwa min da wani sabon salo. Yau an gayyace ta Abuja ta zo ta yi ƙunshi, gobe an gayyace ta Kaduna, jibi an gayyace ta ina ne, kuma suna turo mata da kuɗin jirgi wanda za ta hau ta je ta. Sai ta fara yanke shawarar cewa za ta ɗauko ɗaya daga cikin ƙannenta su dinga taya ta zama da 'ya'yanta, tunda ita aiki ya yi mata yawa. Gida kullum babu kyan gani, tunda ba ta da lokacin da za ta gyara gidanta ballantana ta kula da tarbiyyar 'ya'ya. Kullum cikin shi take. Na ce babu damuwa, amma gaskiya ni abin da bana so shine wannan yawan tafiye-tafiye. Na fi son duk wanda yake son ƙunshi ta shigo har gida ta same ki. Ai ke ce mai abu shi ake nema. Sai ta nuna min cewa ai yanzu duniya zamani ne ya zo da haka. Yawanci yanzu masu sana'ar hannu tafiye-tafiye suke yi. Na ce to shi kenan. Kai dai mai kallo, abu kaman wasa. Sai fa lamari ya fara girmama, domin kuwa mata masu zaman kansu suka fara zuwa ta nemi su ƙunshi. Daga ƙunshi kuma suka fake da wani abu na daban. Eh mana, wani abu na daban. Ashe abincin da nake zuwa nake tararwa a gidana ana ajiye mu. Su suke yin cefane, su siyo naman su da kifi da duk wani kayan alatu na jin daɗin rayuwa. Su siyo, ta ba su tukwane, ta ba su abin girki, su dafa girkin da ransu yake so. Idan sun dafa, su ɗiban mata, su ɗiban wa yaran gida, su kuma ɗibar min, su kuma su ci ragowar. Kai, zance fa bai ƙare ba. Ashe a cikin gidana ake zuwa a yi shaye-shaye, sai su fake da ƙunshi. Su yi shaye-shayensu, su koma ɗaki su kwanta, su yi ta surutansu da soki burutsunsu da maganganunsu na batsa idan suna waya da samarinsu ko kuma yasu yasu. Nan fa wata rana da daddare, misalin ƙarfe 9, sai wani maƙwabcina ya yi sallama ya ce yana son ganina. Bayan na fito ne sai ya ce min dan Allah yana so gobe da safe idan an idar da sallah asuba na jira a cikin masallacin nan, domin kuwa suna da magana da ni. Ina jin wannan kalmar na san ba lafiya ba, amma kuma sai na haɗiye kwaɗayina na ce to babu damuwa, Allah ya nuna mana goben, ai ganin goben ya fi wahala. Ya ce amin summa amin, muka yi sallama da shi. Washe gari da asuba, bayan na idar da sallata da addu'o'ina, na koma gefe na zauna. Ina ci gaba da tasbihi har kowa ya watse a cikin masallacin. Sai na ga dattawar unguwarmu wajen mutane 10 suna zaune. Sai suka kira ni suka ce to bismillah, daman mu ne muka haɗa kwamiti na dattawa, muna son mu ganka. A nan fa na ji gabana ya wani tsinke ya faɗi, na ji ras har sai da kaina ya sara. Na ce to Allah Ubangiji ya sa lafiya. Suka ce eh lafiya amma ba lau ba. Domin kuwa lamarin gidanka yana nema ya wuce gona da iri, ya Allah ka sani, ya Allah baka sani ba, domin kuwa mu ma mun shaida kai ba mazauni ba ne. Amma gaskiyan magana shine matarka tana kawo gurɓatattun mutane cikin gidanka, wanda mutane sun fara magana. Na farko, yanayin shigarsu ya nuna cewa wa'annan matan fa ba mata na gari ba ne. Sannan kuma ana jiyo hayaƙin tashin taba sigari, wiwi da sauran dai miyagun abubuwa na hayaƙi yana tashi a gidanka.
Abu na uku kuma, yanayin surutan da suke yi, maƙwabta suna ji, su ta faman tafawa, suna shewa, suna maganganu marasa daɗi a cikin gida. Kada ka manta kana da ƙananan yara masu tasowa. Sannan kuma yaran unguwa za su iya gurɓatawa 'ya'yanmu tarbiyya. Wa'innan mata, mata ne fa, ba 'yan ƙanana ba. To gaskiyan magana shine zaɓi guda uku: ko ka ɗauki mataki takawa wannan lamari birki, ko kuma ita matar taka idan ta ga ba za ta bi umarninka ba, to ta dinga bin su can ta yi musu ƙunshin da za ta yi, tunda sana'a take, ba za mu hana ta neman halaliyarta ba. Ta je can ta same sa inda ta ga za ta iya, tunda har ta ga za ta iya ci gaba da mu'amala da su. Ko kuma na uku, idan har da kai da matar taka kun ƙi ku ɗauki mataki kan wannan abun, to gaskiyar magana sai dai ku tashi daga gidan nan, domin ba za mu iya naɗa hannu mu zuba ido gurɓatattu su dinga shigo mana unguwa ba. Don yau da gobe idan aka ba su dama za su ja 'ya'yan unguwa, tunda har sun fara kiran yara suna aiken su siyo musu kayan maye. Kaga kuwa lamari ya ta'azzara, tun yaro bai san me ake da shi ba har wata rana ya fara sha'awar ɗanɗanawa. Ga kuma muna da 'ya'ya mata. Gaskiyan magana mun baka sati guda mu gani a ƙasa. Idan kuwa ba haka ba, ɗayan ukun nan zai faru, musamman ma na ƙarshen. Gaskiya za ka tashi daga unguwan nan. Za mu baka notice, kuma notice na gaggawa. Ni dai haka na zauna ne zugum, kai ka ce solobiyo ne ni, saboda na rasa ta ina ma zan ɓullo wa al'amarin. A nan fa na fara tunanin tabbas biri ya yi kama da mutum. Amma ni ma a matsayina na magidanci ai na yi sakaci kuma na yi sake. Kuma maganar mutanen nan gaskiya ne, saboda 'ya'yan nan dududu shekarunsu nawa? Za a dinga irin waɗannan abubuwa a gabansu? Ɗa ma kai abin arziki a gaban shi ya aka ƙare, ballantana na tsiya. Sai a lokacin na fara tunani iri-iri, nake kuma alaƙanta su da abubuwan da nake gani a cikin gidana. Duk wannan saƙe-saƙen da nake muku bai wuce minti 5 ba, amma na yi tunani sama da guda 100 a cikin ƙwaƙwalwata. Sai ji ne kawai sun ce min, to mu dai za mu tashi mu tafi domin muna da sabgogi da yawa a gabanmu. Mun bakka lafiya, kuma sai mun ji daga gare ka, domin za mu ci gaba da zuba ido a matsayin mu na dattawa kuma manyan a cikin unguwa. Na ce to shi kenan. Na koma gefe na zauna, domin kuwa ƙafafuwana sun kasa ɗauka na, ba zan iya tafiya na je gida ba. Na fi minti 30 a cikin masallacin nan. Na tashi na fita. Bayan na fita ne kuma na je gidan. A hanyata ta shiga sai na ga ga masu ɗan sahu nan sun faka, mata guda uku tiƙa-tiƙa sun shiga cikin gidana. Ko da na shiga ɗakin, na tarar da matata tana shirye-shiryen fara haɗa kayan ƙunshi. Sai na kira ta na ce mata ina son magana da ita, ta ce min to. Muka zauna da ita a sirrance a cikin ɗaki. Na zayyana mata duk abubuwan da na ji. Na kuma gaya mata irin matakin da kwamitin unguwa suka ce za su ɗauka idan har ba a yi abin da ya kamata ba. A take ta miƙe tsaye ta kama ƙugu tana rausaya tana jijjiga. Ta ce me? To me kake nufi? Ni yanzu ka gaya min me kake nufi? So kake ka ce in daina wannan sana'ar da nake ko me? To wallahi ba zai saɓu ba, ba za ta taɓa saɓuwa ba, bindiga a ruwa. Bakin rai bakin fama. Talaucin naka zan ci ko kuma tsiya da fatarar taka zan ci? To ka gani fa dama auren nan na gaji da shi. Wallahi zaman lalura da ƙaddara nake yi da kai, sabida ni darajar 'ya'yan nan ne ma yasa nake ci gaba da zama da kai. Yau aure ko kuma lalura, kaga in kaga ba za ka iya zama da ni ba, ka sawwaƙe min, domin ni daidai da iyayen da suka haife ni ba su isa su hana ni sana'ar ƙunshin nan ba, domin ƙunshi ya min riga, ya min wando, ya min zanin ɗaurawa, in gaya maka. To wallahi sai dai ka zaɓa, ko ni ko su. Amma tabbas ban ga wanda ya isa ya hana ni in daina sana'a ba, kuma ban ga ɗan abu kaza kazan da zai hana ni na zauna a cikin gidan nan ba. Ƙarƙari ka ce ka daina biyan haya, ni kuwa ina da kuɗin ma da zan siye gidan wallahi. Nan fa na kama haɓa na fara inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na auro wa kaina masifa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A nan na fara tunanin maganganun da iyayena suka gaya min kafin na aure ta. Tabbas abin da babba ya hango, yaro ko ya hau dala da goron dutse bai isa ya hango shi ba. Ta masu kallon mu, za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo shirin namu zai ɗora. Barkanmu da dawowa. Idan yanzu ake kasancewa da mu, kada dai a sha'afa, ana kallon shirin Labari Na, shirin da yake zuwa muku daga gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja, tare da ni Shamsiyya Hamza Sulaiman. Bayan mun yi wannan abun ne fa na yi shiru, na kuma je na sami iyayenta na gaya musu. Mahaifinta ya ce in yi haƙuri zai zo. Bayan dare ya yi, mahaifinta ya zo bayan sallar mangariba ya same ta, ya ce mata, wance, abubuwan da mijinki ya gaya min akwai ƙamshin gaskiya. Ba mu ce ki daina sana'a ba, amma ki tsaftace sana'arki. Ki yi haƙuri, ki tsaftace ta, sai Allah ya sa miki albarka a cikin abin da kike samu. Idan za ki tunani, mutane dubu nawa ne suke tara dukiya, amma muddin babu albarka sai ki ga kamar an watsa toka a iska. Ya ƙare. Ki yi haƙuri ki tsaftace sana'arki. Kika sani ma ko a cikin 'ya'yanki su gaje ki? Ki yi haƙuri. Ba cewa aka ki daina ba, amma ki bi ta a tafarkin yadda ya kamata. Kin ga ke yanzu kin zama uwa saboda kin haifa, kuma abin da kike yi ko ake yi a kusa da ke shi 'ya'yanki za su ɗauka a matsayin ɗabi'a. Na tabbata ba za ki so 'ya'yanki su zama mutanen banza ba, ko ba haka ba? Ta yi shiru. Bayan mahaifin nata ya gama mata nasiha ne ya tashi ya tafi. Ni kuma da na dawo da daddare, da misalin ƙarfe 12n dare, sai kawai ji na yi ta tashe ni. Ɗaga kaina ke da wuya, na ganta riƙe da biro da takarda. Ta riƙe kwankwaso tana jijjiga, kai ka ce mazari ce. Ta ce, wane, na gaji da auren nan. Na gaji da zama da kai. Idan har kana son kanka da lafiya, ka sake ni. Ka sake ni kafin na jaza maka masifa a rayuwarka. Domin idan baka sake ni ba, wallahi zan iya ƙona ka kuma in ƙona gidan, kowa ya asara. Ka sake ni. Wannan wace irin masifa ce? Shi daman fa matsiyaci ko a cikin tandan mai aka saka shi haka zai fito a bushe. Kai yanzu duk faɗin garin nan wace mace ce za ta zauna ta yi jihadi ta zauna da kai? Kai ga ka matsiyaci, kai ga ka ba fasali irin na sauran 'ya'ya maza ba, amma sai isa da mallaka. Lamarin naka har ya kai ka haɗa ni da iyayen da suka haife ni, to wallahi ba za ta saɓu ba bindiga a ruwa. Na gaji da zama da kai. Kaga yau ɗin nan ita ce rana ta ƙarshe da zan zauna da kai a matsayin mijina. Wallahi ka sake ni, sai ka sake ni, ko kana so ko baka so sai ka sake ni, wallahi na gaya maka. Ni abin da ta dinga yi ma gaba ɗaya tsoro ya bani, na ɗauka ma aljanu ta tayar. Na ce to, na miƙe tsaye don ban sani ba ko da wuƙa a jikinta. Na ce to yanzu ya kike so ai? Ta ce saki, saki nake so, ka sake ni yanzu yanzun nan in san matsayina. Na ce to shikenan, amma wancan kuma daga faɗar gaskiya ta ce ka ga riƙe gaskiyarka, ka riƙe gaskiyarka. Ni na san ni ba mai gaskiya ba ce, riƙe gaskiyarka, ba ni takardata. Aure zaman da aka yi a baya Allah ya sa mishi albarka, na gaji. Na ce to shikenan, ba damuwa, Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. Gaskiyar magana a zuciyata bana son na sake ta, amma yadda na ga ta yunƙuro za ta iya illata ni. Mai kallo. Lokacin da na ɗauki biron da takardar zan rubuta mata takarda, sai zuciyata ta ce ka yi haƙuri kar ka sake ta. Sai na ajiye na ce ina zuwa. Ta figo ni ta ci kwalata, ta ce ina za ka? Ai baka isa ba. Kana nufin za ka je ka kuma kai ƙara ta? Ba zan hana ka ka kai ƙara ba, amma kafin ka kai ƙara sai ka rubuta min takarda saki uku, sai ka tsinke auren da suke tsakanina da kai domin na gaji. Yanzu nake ganin ma cewa ban cancanta ma in zauna da kai ba. Ni da ana mai da 'ya'ya ma wallahi haɗiye su zan yi, in mai da su inda suka fito in huta. Ƙaddara. Na ɗauki wannan fefar, na ga abin nata fa ya fara wuce gona da iri, na rubuta mata saki ɗaya, ta ce ƙara biyu, sai ka ƙara biyu.
Wallahi tallahi sai ka ƙara biyu. Na ce ki yi haƙuri da ɗaya. Mata ce sam ban san haƙuri ba. Lokacin da haƙuri ya mutu sadakan nawa ka bani? Kai ni lokacin da aka yi zamanin haƙuri ma ban zo duniya ba, kuma da aka gama yayin haƙurin sai da aka gama ta tas na zo duniya. Ka gani da kunya da haƙuri ba mu haɗa hanya ba, ba ni da ita, ban san su ba. Don haka samun lafiyar ka shine ka rubuta min saki na uku ka kama gabanka. Na jijjiga kai na yi shiru, sai na ga 'ya'yan cirko-cirko suna tsaye. A take na rubuta mata saki uku na bata. Bayan na bata ne kuma sai ta ce to ranka shi daɗe, na baka notice na sati ɗaya ka tattara ina ka ina ka bar min gida. Dan in ma baka sani ba ka sani gidan nan na biya hayan shekara 2. Kai baka ma san kuɗin hayan ka ya ƙare ba ko? To na biya hayan shekara 2, don haka gida yanzu a ƙarƙashin iko na yake, ka tattara ina ka ina ka ka tafi. In kuma zaka tafi da 'ya'yanka gashi na Allah ya raka taki gona ku tafi. Na jijjiga kai na ce Allah ya shirye ki ya ganar da ke. Ta ce amin. Fitowar da zan yi sai na ga matan nan suna busa sigari da wani abu a hannunsu kamar roba ƴar ƙanƙanuwa suna kurɓa. Na wuce suka yi min kallon tara da rabi suka kalle ni sheƙeƙe. Na ce ba laifinku ba ne. Bayan na tafi ne na je na sanar da iyayena, suka ce ko shakka babu ai daman da ganin kura za ta ci akuya. Wannan 'yar tana gaban iyayenta ma ya aka ƙare. 'Ya budurwa iyayenta za su yi mata faɗa su ganar da ita su seta mata hanya ta gudu ta bar gida, sai kai da kanka za ka je ka neme ta lokacin giyar soyayyarka tana ruɗarta. Ba dan ma fa tana ƙaunarka ba, ba za ta ji maganarka ba a lokacin. Amma ka bijire, ko da yake ba za mu laƙaya maka laifi ba domin mun yarda da ƙaddara. Rabon 'ya'yan nan ne guda uku da Allah ya ƙaddara sai a tsakaninku za su fito. To Ubangiji Allah ya albarkaci 'ya'yan nan ya kuma raya su a bisa tafarki. Yanzu abin da ya kamata shine ka je ka tattaro 'ya'yan nan ka kawo su saboda tarbiyyarsu muke dubawa. Na ce to, na je na kwaso 'ya'yana na dawo da su gaban mahaifiyata. A nan fa ta samu tikiti mai rai da lafiya, domin kuwa tattarawa ta yi ta koma dandalin inda masu zaman kansu suke zama. Haka za ta zo ƙofar gidansu da yamma, iyayenta suna zaune da ɗamamman kaya a jikinta, ko ina na surar jikinta ya ɗame. Irin kayan nan da in ka sa sai wani ya zo ka ɗauke numfashi ya zuge maka zip, irin shi take sawa. Za ta zo da samarinta, suka fara koya mata shaye-shaye, bakinta ya baƙi ƙirin, ido ya jajawur, muryarta ta rikide ta dawo ta maza. A taƙaice dai ta zama 'yar daba-daba. Na yi nadama da dana sani sosai a rayuwata. Idan ka ganta ba za ka taɓa cewa ma ita ce a da ba, domin kuwa ta fita daga hayyacinta. Ta sha mai ta koɗe, ga fuskan nan kalar 'yan daba. Lamarin dai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗaya daga cikin 'yan biyun da muka haifa, yaron baya son zuwa makaranta. Aka gaya min, na kama shi na zane shi. To, ka san an ce gado ba karambani ba. Wannan dukan da ne mishi sai ya gudu ya je ya samu mahaifiyar shi ya gaya mata. Nan fa ta sa 'yan daba suka zo suka yi min duka suka karya min ƙafa. Yanzu haka zancen da nake muku da sanda nake yawo. Lamarinta ya ishe ni, na rasa inda zan sa kaina. Tsabar baƙin ciki ya sa wa mahaifinta hawan jini da ciwon zuciya. Yanzu ba na ma son na ƙara wani auren saboda ba ni da abu yi sosai. Ga yanda rayuwa ta yi tsada, albashina bai taka kara ya karya ba, ga kuma baƙin cikin da take cusa mu a rayuwata. Duk sati za ta zo da samarinta, ta kira yaran ƙofar gida, ba su kuɗi, taimaka na gurɓatattun mutane, ta ce duk wanda ya musu su yi mai. Yanzu haka dai 'ya'yan nan babu ranar da za ta fito ta faɗo ba a kawo mana ƙaran sun yi wani abu.
Kuma duk wanda ya dake su a unguwar nan, to tabbas ranar sai an yi ruwan daba, domin kuwa 'yan daba take kawowa unguwa. Idan ku aka kai ƙararta police station, tana da faɗa aji, domin akwai wani babba a cikin wannan division ɗin, saurayinta ne. Ko le ƙara aka kawo, in dai sunanta ya gindaya a cikin wannan hukunci, to fa haka zai zo ya tafi ruwa ta sha. Ni dai wannan lamari ya zame min katankatana, na rasa yadda zan yi. 'Ya'ya dai gasu suna hannuna, amma suna ne suna hannuna, domin kuwa ita take sarrafa rayuwarsu. Kuma ba na so na mai da su gurin ta ɗungurungum saboda tarbiyyarsu, domin mutane suna nuna min cewa a hakan ma gwanda suna hannuna da suna hannunta, don duk rintsi rayuwar tasu wata rana za ta dawo daidai. Babu ranar da za ta faɗo ba tare da na yi da na sanin haɗa zuri'a da wannan mata ba. A don haka ne ma nake kira ga 'yan uwana, musamman matasa, idan za ku yi aure, don Allah ku dinga bin umarnin iyayenku. Idan aka ce yi, ku yi, bari, ku bari, musamman ma a harkar neman mata ko kuma mijin aure. Ni dai ƙaddara ta kenan, kuma ina roƙon Allah ya kawo min mafita cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Ce masu kallon mu, duba da yanayin lokaci ya zama dole mu naɗe tabarmar shirin namu na wannan mako, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon labari a cikin shirin namu na Labari Na. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja, ni Shamsiya Hamza Suleiman da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya.